Labaran Maku ya shahara ne a matsayin ministan yaɗa labarai zamanin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan daga shekarar 2010 zuwa 2015. A lokacin ya yi ƙaurin suna wajen kare duk wasu manufofin gwamnatin Goodluck, wanda hakan ya sa aka tsane shi. Tsohon ɗan jarida ne wanda ya taɓa yin aiki a kamfanin jaridar Triumph da ke Kano. Daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2002, ya riƙe muƙamin kwamishinan yaɗa labarai, matasa da wasanni a jihar Nasarawa. Ya kuma riƙe kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar daga shekarar 2002 zuwa 2003. Labaran Maku ya yi mataimakin gwamnan jihar Nasarawa daga shekarar 2003 zuwa 2007. A shekarar 2010 tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya naɗa shi ministan yaɗa labarai. Ya yi takarar gwamna a shekarar 2015 ƙarƙashin jam'iyyar APGA mai zakara, sai dai bai yi nasara ba, inda ya sha kayi a hannun Umaru Tanko Almakura. Har yanzu Labaran Maku yana nan ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya kuma ci gaba da shiga harkokin siyasa tare da yin tsokaci kan siyasar Najeriya.